أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Ci gaba da karatunmu na askari, za mu tashi halka ta biyar. Muna cikin babin da yake magana akan al'ajza an najisa, wato yankuna ko ababe waɗanda suke masu najasa. Su ne ya fara mana a farkon babin da cewa almaitatu wal muskiratu kulluha najisa, dukkan mushe, mushe kowane iri to najasa ne. Haka ma abin da yake sa maye, ababen da suke sa maye su ma najasa ne. To muna cikin wannan babin, za mu tashi inda yake cewa wal misku tahirun. Sai lokaci ya mana a matsala muka tsaya, saboda kan za mu tashi akan inda yake cewa wal misku tahirun. Bismillah karkallah.
Bismillahir rahmanir rahim. Wal misku tahirun.
Yana zana mana yanzu ababen da suke tsarkakakku da kuma waɗanda suke masu najasa. To a nan sai kawo wal misku tahirun, turaren miski, sai cewa shi tsarkakakke ne. Menene dalilin kawo miski a nan? Miski, mun san almiski ko? Jan turaren nan. Wato almiski asalin shi daga jinin barewa ake samun shi. Akwai wani abu da suke masu yin, to ni ban sanya ake ba, amma dai akwai wani abu da ake cire shi a jikin barewa kuma tana da rai, wani ɗan kullutu ne a wajen cibiyar ta, Allah ke kaddara wannan. To sukan ciri wannan sai su ruɓa shi ya jima, sai ya juya daga kasancewar shi wani ɗan tozo ne na jini haka, wani ɗan dunkule, ana cire shi jikin barewa, sai a samu wani guri a saka shi, sai a aje, ya ruɓa ya ruɓa, sai ya juya daga jini sai ya koma turaren miski. To idan ya ce mana, mun riga mun ji ya ce dukkan abin da yake mushe ne to najasa ne, kama wannan kuma sannan jini ma najasa ne, kama wannan gashi tunda an cire shi daga abu mai rai, shi ko wa ba'u bina an hayyin fa hiya maita, duk abin da aka cire shi daga mai rai to wannan abin ya koma mushe. To amma an cire shi daga barewa kuma jini ne, amma tun da ya juya ya koma turare, ya tashi daga najasa, yanzu ya koma tsarkakakke. A nan ba ana nufin kuma za a zuba shi a cikin ruwan da za a ibada ba, a'a, dan ya taɓa tufarka za ka iya ibada da shi, saboda abu ne mai tsarki ya taɓa tufarka, shine abin da ake nufi. Ko ya taɓa jikinka, ko ya taɓa tufarka, ko ya taɓa inda za ka yi ibada, tsarkakakke ne. Ba a diba da cewa asalin shi jini ne, tunda ya juya ya koma turare, shikenan ya zama tsarkakakke, shine abin da yake nufi.
Wa iza matat fa'aratun wa nahawha
Ci gaba.
fi zaitin aw samnin jamidin wa nahwihi turihat wa ma hawlaha.
Ya ce wa iza matat fa'aratun wa nahawha fi zaitin aw samanin jamidin wa nahwihi turihat wa ma hawlaha. Fa'aratun bera, wa nahawha da ire-irensu, kaman su bera, kaman su kadangare, kaman su tsaka, kaman su jaba. Yace to duka waɗannan idan suka mutu fi zaitin aw samanin jamidin, a cikin wani mai amma man daskararre ne, ko kitse ko wani mai wanda yake ya daskare, sai bera ya zo sai ya hau kan wannan man daskararre sai ya mutu. Sai ce to ɗurihat, sai a ɗauke wannan ɓeran a yadda, wa ma haulaha, da duk inda shacin inda ya kwanta ya mutu, sai a yaɗe man sai a zubda. An fahimta? Sauran za a yi amfani da shi. Don me? Saboda daskararre ne. Sai ɓera ko ƙadangare ko tsaka ko dai ire-irensu waɗannan suka hau kai sai suka mutu. To haka zo za a ɗauke ɓeran ko wannan mushen a yadda, kuma sai a katse daidai saitin kwancin sai a zubar.
Shikenan, sauran sai ya amfani da shi.
وفي مانع ينجس.
Wa fi ma'i'in yanjisu.
مائع ينجس.
Amma idan ya mutu a cikin wani abu wanda ruwa ne, liquid ne, to ya zama najasa, sai dai a zubda duka. Sai ya zo man gyaɗa ne ko man dinar ne wanda bai daskare ba ko zuma, sai ɓera ya faɗa sai ya mutu a ciki, to wannan kam za a zubda ne duka. An fahimci bambancin ko? Wancan daskararre ne, sai a ɗauke gawar ɓeran a yadda a karce sama-sama, shikenan. Amma in dai ruwa-ruwa ne, duk abin da ya zama ruwa-ruwa ne sai ɓera ya shiga ko ire-irensu suka mutu, za a zubda ne duka.
ولا تدخل أوائل الخمر.
Wala ta tsahura awanil khamri. Awani jam'i ne na aniya, mazubi, kwacciya ko mazubi na giya, shi baya tsarkakuwa. Kamar ya an zubar da giya a cikin mazubinta, shin wannan mazubin in aka wanke shi bayan an zub da giyar ya tsarkaku? Suka ce a'a. Wala ya tuhuru awanil khamri, mazubban giya ba sa tsarkaka dan an wanke su. Bi gasliha shine dan an wanke su ba sa zama sun tsarkaka.
ويكفي في ثقيل كالسيف.
Wa yakfi yawwa
في الثقيل كالسيف مبالغة المسح.
Amma a nan akwai magana, ko da yake ba zan so in riƙa tsawaitawa cikin maganganun da suke zuwa daga bakon saɓani-saɓani da yawa na malamai, amma mafi yawa maganan da suke yi a wani khamr a asali a lokutan da suke magana zaka iske kaman tukunyan ƙasa ne ko wani abu. Kaga in an zuba ƙasa za ta tsotsi giyar, saboda ba wankin da za ka yi ka tsarkake wannan tukunyar daga wannan. Amma misali a cikin silba ne ko a cikin kofin roba ne aka zubda aka wanke, idan an kalle shi a matsayin najasa a ainihin, amma in an kalle shi a matsayin a dukkan giya da abin da ya taro mata na abubuwan duk da aka yi amfani da shi, annabi ya tsine musu, to sai a ɗauka. In an kalli ta wancan dalilin, to shikenan za a ɗauka ko ma wani iri ne, ba zai zama abu da zai tsarkaka ba. Sai ce wa yakfi fi saqili kasaifi mubalagatul masi. Sai ce amma abin da yake kamar takobi wanda aka yi da ƙarfe ko wuka ko wani abu wanda ake iya gogewa, to idan ya samu cuɗanya da najasa, mubalagatul masahi, a murje shi a goge shi sosai, wato kaiwa matuƙa cikin gogewa, yakfi yana isarwa fimi fi ta tahirihi kenan. Ma'ana idan takobi ta samu jini a jikinta ko wuƙa ko wani abu wanda za a iya gogewa, sai ce to in aka goge sosai aka tabbata ya gogu, shikenan ya isa, ba sai an sa ruwa ba. An fahimta? A nan yana nufin za a gusar da najasa da wani abu wanda ba ruwa ba. Ami a abin da yake kaman guga tana mai amfani, kaman ƙarfe ne ko silba ne ko darma ne da sauransu. Shi yasa ce kasaifi, sai ga misali da kaman takobi wadda jini ya taba, kaga jini najasa ne ko? To wannan ba sai an sa ruwa ba, inda aka goge aka tabbatar an kai matuƙa gurin gogewan, shikenan.
فصل.
Wannan rabewa ce.
مريد البراز في الصحراء يطلب موضعا مطمئنا رخوا بعيدا عن الناس.
Nan zai mana magana akan shiga ban ɗaki ko kuma wajen tsugunni dai kawai. Sai ce muridul barazi, mutumin da yake son ya yi tsugunni fi sahara, a daji, to ga abin da ya kamata ya kula. Ya tulubu mawdi'an mutma'innan, ya samu wani wuri wanda yake da nutsuwa, wato ba hayaniyan mutane a wurin, wato gurin da yake da nutsuwa, mutma'innan rahwan, ba kuma guri mai fako da yawa ba, wato wuri mai ɗan lafshi-lafshi, ba'idan annasu, kuma nesa da mutane.
ولا يستقبل قبلة ولا يستدبرها.
Wala yastaqbilu alqiblata wala yastadbiruha, kar ya kalli alƙibla lokacin da yake tsugunnin shi, kuma kar ya juya ma alƙibla baya. A nan akwai wani abu da ya kamata.
ولا
Wasu za su ɗauka cewa kawai yana magana akan Duk mutumin da yake tsugunni ba haya ko bawali a kowane hali kar ya kalli alƙibla kuma kar ya juya mata baya. Wani zai ɗauki haka, amma ya kamata mu san a ina ne yake maganar. Ya ce tun farko ya ce mana muridul barazi fi sahara, idan a daji ne. Amma idan a gini ne, ban ɗaki ne ginanne, wannan ba komai, duk inda ka kalla ba komai. Amma idan a daji ne fili fa yau, to kar ka kalli alƙibla kuma kar ka juya mata baya. Wannan shine magana.
ولا يكشف عورته حتى يدنو من الأرض.
Hatta yadnuwa.
نعم، حتى يدنو من الأرض.
Wala yakshifu auratahu, kar ya yaye al'aurar shi, ma'ana kar ya janye tufa shi duka, hatta yadnuwa min al-ardi, har sai yayi gab da ƙasa. Ma'ana kenan idan mutum zai yi tsugunno, ba a so tun yana tsaye ya janye suturar shi, a'a, ya bari sai ya sassauta ya je gab da ƙasa sannan sai ya janye suturar shi.
ويتقي الظل والشاطئ والراكد والهجر.
Wal juhra.
والجهر.
Yace to ga wasu ababe guda uku ko guda huɗu da ya kamata duk mutumin da zai yi ba haya ko zai yi tsugunni ya kula kar ya yi a ɗaya daga cikinsu. Shine wa yattaqi zilla, ya guji inuwa. Kar ka je yin ba haya ka samu inuwa ka je ka yi ba haya a cikin inuwa, ba a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqul mala'ina salasa, ku guji guraren tsinuwa guda uku. Daga ciki wato inda duk in kai ba haya wanda duk ya zo zai ce kai amma dai wannan mutum Allah ya tsine mar ko Allah ya wadaran shi. To akwai ku guraren da in dai za ka yi ba haya a gurin, in wani bai tsine ba in ya zo wani zai tsine. Na farko akwai inuwa. Inuwa mutumin da yake tafiya, tunda muna magana ne a daji aiko, matafiyi wani lokacin in rana ta yi rana zai buƙaci inuwa ya huta. Ya ɗauko rana ya gaji, ya hango inuwa yana hai hai ya kai wannan inuwa, yana zuwa sai iske kai ba haya. An cutar da shi. Addinin musulunci bai yarda mu cutar da mutane. Ya kamata mu riƙa kallon darussan da ke ciki. Dan me aka hana a yi ba haya inuwa? Dan a cikin yin ba haya inuwa akwai cutar da wani. Sai addini ya ce ya hana. Ɗaya kenan. Wa shati'a, da gefen ruwa. Shati bakin gaba, ko a nan har bakin rijiya, duk inda za a tsaya a ɗau ruwa ka je bakin wurin ka yi ba haya, shi ma laifi ne, haramun ne. Wannan ba wai dole sai bakin ƙorama ko bakin teku, har bakin rijiya, har bakin famfo. Warrakida, da kuma ruwan da yake baya gudu, kar ka shiga cikin shi kai ba haya ko kai bawali. Ruwa tsayayye guri ɗaya, an gane ko? Ban san me zan ce, tafki ko? Ruwan da baya gudu. Wal juhura, waɗannan guraren su, waɗannan su ne guda uku wanda dan kar a cutar da wani. Na hudun kuma kar ka cutar da kanka, shine wal juhura, rami. Kawai ka zo ka iske rami sai ka tsugunna za ka yi bawali ko za ka yi bahaya. A nan ba wani za ka cutar ba, kanka za ka cutar ba. Ai baka san me ke ciki ba. Da ya ji wani motsin da bai ankara bai gane ba, ƙila abin da zai cutar da kai ne in yi waje. To addini ma sai ya hana, ce kar ka yi ba haya ko bawali a rami.
وفي الكنيف يزيل عنه اسم الله تعالى.
Wa fil kanifi, amma idan mutumin da zai yi ba hayan nan ban ɗaki ne zai shiga, alkanif bi ma'ana almirhab, ginannen ban ɗaki kenan. Sai ce to idan ban ɗaki ne mutum zai shiga, to kafin ya shiga ya tabbata yuzilu an husmallahi ta'ala, duk wani abu a jikin shi wanda akwai sunan Allah ya fidda shi. A nan Imam Malik sai ce idan misali za ka shiga ban ɗaki, a jikinka akwai kuɗi wanda kuɗin nan a rubuce akwai sunan Allah a jiki, to ba laifi za ka iya shiga da su. Don me? Menene dalilin da ya ce ba laifi za ka iya shiga da su? Ka iya ajewa a sace. Saboda haka ad-daruratu tubihul mahzurata, ma in ba irin waɗannan ababen ba, to za ka cire ne ka aje. Amma nan kaman layar da an riga an naɗe ta da fata, Shi ba a haramta shiga da shi ba, duk da dai a babin abin da aka so ya kamata a cire. In na ce laya, laya da ma'anan laya na asali, ka san asalin laya aya ne. Ka zo ka ce wa malami, gata malam, rubuta min laya, ma'ana rubuta min aya in ɗauka don neman tsaro ko don neman albarka. Asali al'ayatu ne, ka san da Hafs da Warsh al'ayatu layatu za a ce ko? Shine asalin laya. Masu zage-zagen nan suna Allah tsine wa laya, a'udhu billahi, aya suke zagi. Amma idan haɗe-haɗe ne, to wannan shine ake da magana akan haramci akan shi. Amma dai duk ayar da sunan Allah ne ko layar da ayar Alkur'ani ce ko addu'o'i ma'thurat, wannan babu wani haramci akan shi a wurin malaman musulunci banda yan bani na iya.
Akan kula akwai wata zuwa ma
Mai Allahu Muhammadu, bai kamata a shiga da wannan tasbahan ban ɗaki ba. Tasbaha mai Allahu Muhammadu nan da ake rubutu, shi ma ya kamata duk wanda zai shiga ban ɗaki ya cire. Akwai Muhammadu ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa ni ina da zobe, zoben abin da aka rubuta sunana aka rubuta Muhammadu ibn al-Arabi, Muhammadu ibn al-Arabi. Sai ce amma in zan shiga ban ɗaki cire shi nake. Sai ce duk da Muhammadun ba Annabi Muhammadu ake nufi, wani ake nufi. Sai ce amma tun da sunan ya zama ɗaya, don girmama mai sunan ba zan iya shiga da shi ban ɗaki ba. Ƙwarai da gaske. To balle shi ko carbin nan Annabi Muhammadun ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bai kamata ba sam.
Wa inda dukhuli yuqaddimu rijlahu al-yusra qailan bismillah a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'isi wa min ar-rijsi an-najisi wa min ash-shaytanir rajim.
Wa inda dukhuli, yayin da yayi nufin shiga ban ɗaki, yuqaddimu rijlahu al-yusra, ya fara shigar da kafar shi, ya gabatar da kafar shi ta hagu lokacin da zai shiga ban ɗaki. Idan za a fito fa, da wace ake fitowa? Da dama ko? To in za a shiga masallaci da wace ake shiga? In za a fita da wace ake fita? To in mutum zai shiga gida da wace zai shiga? To in zai fita da wace zai fita? Shikenan. Eh? A'a, idan ban ɗaki ne ka shiga da hagu ka fita da dama. In masallaci ne ka shiga da dama ka fita da hagu. Amma in gida ne ka shiga da dama ka fita da dama. Eh. Yace yuqaddimu rijlahu liyusra, ya gabatar da kafar shi ta hagu in zai shiga, ƙa'ilan yana mai cewa bismillahi a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'ith wa minar rijsil najisi wa minash shaitanir rajim. A wannan addu'ar ya kamata dukkan mu ya zama haddace ta, na san ka an haddace din. Wato abin take cewa da Hausa, bismillahi, na fara da sunan Allah, a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, minal khubuthi wal khaba'ith. Wannan ba'un din tana da luga guda biyu. Kana iya mata damma ka ce minal khubuthi wal khaba'ith, kana kuma iya mata sukun sai ka ce minal khubuthi wal khaba'ith, kuma duka yana canza masa ma'ana. Idan ka karanta a'udhu billahi minal khubuthi kai mata damma, to sai kana nufin ina neman tsarin Allah, ina neman tsari da sunan Allah daga shaidani, shine al-khubuth a nan gurin in kai damma. To wal khaba'ithi, da kuma abin da ka shiga fitarwa na datti najasa. Kana neman tsarin Allah daga shaidan da najasa. Idan karanta shi minal khubuthi, khubuthi da sukun wanda shi aka fi rubutawa ko? To kana neman tsarin Allah daga shaidani namiji, wal khaba'ithi da shaidani ya ta mata, wa minar rijisil najisi, da kuma duk kowane irin datti da najasa, wa min shaitanir rajim, da kuma sharrin shaitani abin jefewa daga rahama Allah.
Wal yumna fil khuruj qailan alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani wa yajtahi.
Wal yumna, ma'anan shi wa yuqaddimul yumna kenan ana. Sannan sai ya gabatar da kafar dama fil khuruji lokacin da zai fito, ƙa'ilan yana mai cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Alhamdulillah, na gode wa Allah, allazi azhaba anni al'adha, Wanda shine ya tafiyar da dukkan wani abu mai cutarwa daga jikina, dibi dattin da na fitar wanda illa ne. Mutum ba zai gane hikimar musulunci ba sai idan ko Allah ya jarabce shi ko ya jarabci wani ya gani. Lokacin da ka shiga ban ɗaki kai bawali sahalan, kai ba haya sahalan, ya kamata ka gode wa Allah da ya fidda maka wannan abun, dan da ya bar shi bai fita ba zai cutar da kai. Ana ba da hikaya cewa wani mutum mai kuɗin gaske, kuɗi sosai, bayan ya tsufa kuma yana da 'ya'ya masu kuɗin gaske su ma, sai ya samu matsala ta fitsari, abu ya gagara har aka fita da shi Amerika. Sai aka karrara za a mai aiki, amma wasu daloli masu yawa da aka lissafa kuɗin a nairar Najeriya miliyoyi ne da yawa. Aka ba da rasit na aiki, aka ce wannan ne shi za a biya sannan ya yi a yi masa aiki ya bawali. Sai aka ga yana kwalla, abin sai ya damu 'ya'yan shi. Dan wannan abun a cikin dukiyanka da dukiyanmu menene zai tayar maka da hankali? Sai ce ba shi tayar min da hankali ba, na auna shekara ta na fi 60 a duniya, Allah yana bani dama ina yi a kyauta. Yau da ya riƙe wasu ne za su taimaka in yi, dibi abin da suka ce in bayar. Yanzu da tun da na rayun nan kullum in zan yi sai Allah ya ce in ba da wani abu kamar haka, ai da na mutu. To kaga wannan in ka kalli irin waɗannan za ka gode wa Allah da yawa. To shi sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koyar da mu ba za mu gane hikimar hakan ba sai mun auna da wanda abun ya gagare shi. To in ka je kai a sahala ya ce to in ka mutu abin da zaka fare ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya tafiyar da wannan cutarwar daga jikina, wa afani kuma ya bani lafiya salim alim ba wahala. To shine
ويجتهد في الاستبراء ويستجمر.
Wa yajtahidu fil istibra, sannan idan ya tashi tsin tsarki yayi iya ƙoƙarin shi ganin ya raba kanshi da najasa bai rage komai ba. Wato ijtihadin shi ba da ƙoƙarin shi shine tun daga in bawali ne ya tabbata yayi saltu da natru. Saltu da natru shine mutum ya matse al'aurar shi daga bawali ya karkade, ya tabbata iya ƙoƙarin shi gurin yin haka. Ba wai kawai da mutum ya ga bawali ba kawai sai ya bi da ruwa ya wanke ya tashi tafiye shi. A'a, ya kamata ka matse wannan al'auranka ka karkade sannan ka bi da ruwa. Shine ijtihadin da zaka yi wurin tabbatar da baka bar sauran wani abu na bawali ko na bahaya a mafitar shi ba, sai da ka tabbatar ka karar da shi duka. Ko shine wajtahidu fil istibra, yayi ƙoƙari sosai gurin kuɓutar da a mafitan najasa ɗin nan guda biyu, bai bar wani guntu a tare da mafitan nashi na najasar ba.
ويستجمر بثلاثة أحجار.
Yayi istijmari. Menene istijmari? Shine tsarki da hoge. Yayi istijmari da duwatsu guda uku.
وفي معناها كل جامد طاهر غير محترم.
Wa fi ma'anaha yani kullu jamidin tahirin ghairi muhtaramin fi ma'ana. Wato wa fi ma'anaha, da cikin ma'anar waɗannan duwatsu guda uku yana nufin ba su kaɗai ba, dukkan wani abu busasshe jamidi daskararre, ɗahirin tsarkakakke, ghairu muhtaramin ba kuma wanda yake da wata kima da daraja ba, to shi ma fi ma'ana yana cikin ma'anar da na ce fi bisalasati a hajarin. Ba wai dole sai dutsen kawai ba, sai ce dukkan da na ce maka dutsen uku, wato yana nufin a wannan ma'anar na nufin dukkan wani daskararren abu tsarkakakke amma ba mai kima ba. Shi ya sanya aka ce ba a yi istijmari da ƙashi. Dalili, saboda ƙashi abincin aljannu ne. Idan mun ci mun yadda ƙashin suna ɗauka suna amfana da shi, so ba a kar a najjasa musu shi. Ba a yi da takadda. Takadda abu ne mai kima da daraja, saboda ana yin rubutu a kan shi. Sannan kuma kar kai da dukkan wani abu mai kaifi wanda zai cutar da kai ko mai tsini, kamar kwalba ko wani ƙarfe mai tsini ko to a cikin ma'anan shi shi ma dukkan wani abu da yake da wani illa ko misali wani ƙarfe mai tsatsa ko wani abu mai najasan da zai iya cutar da kai, haka dai.
ويجزئ الواحد إن أنقاه.
Na
Akan kala tishu ba yake amfani da shi.
Tishu ba takarda ba ne. Ba komai inda ya tsarkake ba komai tishu zai iya.
Wa yujzi'ul wahidu in anqa. Alwahid ai a baya ya ce maka wa yastajmiru bi salasati ahjarin ko kai istijmari da dutse uku. Kaga sai mu ɗauka dole sai ukun, sai ce a'a, alwahidu koda kwara ɗaya in anqa, in dai ya tsarkake maka mafitar bawali, yujzi'u, ya isa, ba dole sai kai ukun ba. Kawai dai abinda ake so. To anan ma'ana ta gaba da zaka fahimta cikin wannan karatun tashi shine makasudin dai shine annaka, tsarkaka kawai. Izan ko ukun bai tsarkake maka ba sai ka kara, shine abin da zaka fahimta kuma.
ويزيد عليها إن احتاج.
Idan ɗayan ya tsarkake to ya ga daman kuma zai iya ƙarawa akan ɗayan in ya buƙaci haka.
والماء أفضل كجمعها.
Ka jam'ihima. Wal ma'u afdalu. Amma ainan ya faɗa mana istijmari, tsarkin hoge gaya mana, yana nufin in yayi shikenan, ka tabbata ka tsarkake da wannan duwatsun, ba sauran najasa tare da ka iya tafiyanka. Sai ce amma wal ma'u, in dai da ɗaya za ka yi to ka yi da ruwa ya fi kai da dutse. An fahimta? Shi yasa ce wal ma'u afdalu, ruwa shine yafi fifiko akan yi da istijmari, wato yi da hoge. Sai ce ka jam'ihima, kamar yadda kuma haɗa biyun kuma yafi kai da ɗaya daga ciki. Kenan izan wanda aka fi so ka yi da hoge ka bi da ruwa, in bai samu ba ka yi da ruwan kawai, sai dai ko in bai samu ba in ma ka yi da hogen yayi. Wa ta'ala hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je masallacin Masjid Dirar yayi sallah ko sai ya ce ga masallacin Quba can, shine masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin, masallacin Quba. Sai ce wancan masallacin na Quba a haqqu an taquma fi, shi yafi cancanta ka je kai sallah ci, ba wannan masallacin na munafikai ba, Masjid Dirar. Sai ce har ma a can ma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, akwai wasu mutane masu raya masallacin nan suna son a idan maziyi ne shine wai ta ayyanu fil mazi al mashhur. To amma tun da yace alal mashhuri, akwai wani abu da zamu kalla, ya kamata mu sani. Duk lokacin da malaman fiqihu suka kawo ma fatawa suka ce alal mashhuri, to suna nufin wannan ita ce dai fatawar da tafi ƙarfi, amma a muƙabilinta akwai wata. Kenan izan akwai malaman da suke ganin koda maziyin ne idan kai tsarki da hoge yayi, shine abin da yake nufi. Amma fatawa ce mai rauni, wadda take mashahuriya ita ce dole in dai maziyi ne.
وهل
Awil makharaja.
أو المخرج.
Sai ce amma baya mutumin da maziyi ya fitar masa, shi dai idan bawali ne kawai in ka wanke mafitar bawalin shi kenan, ba sai ka wanke al'aurarka duka ba. Sai ce amma idan maziyi ne ya fitar wa mutum, shin wajibi ne dole sai ya wanke duka zakarin nashi, ko kuma a'a kawai iya inda maziyin ya fita kaɗai zai wanke? Sai ce ƙaulani, zance biyu ne. Wanne ne zancen biyu? Wasu ka ce dole sai ya wanke duka abun da ke da suna Allah, kaga ba zai taɓa najasa ba ma, wala Allah yana ajihu ko yana hannun dama ko yana rataye misali. To wannan hannun bai kai ƙarfin kuma wannan da ke hannun hagunka ba, shi wannan kam kai tsaye zai taɓa najasa ne. So ko da ka shiga da shi dai, to kar ka bari kuma ya taɓa najasa. Shine abin da yake so ya ƙara akkada maka, ya ƙara ƙarfafa maka waccan maganar.
فصل.
Ina to za mu shiga wannan fasalin ko? Ina ga ya kamata mu tsaya nan ko? Minti 30 ya cika. Inda mai tambaya sai a yi tambaya sai.